Jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne suka fara tofa albarkacin bakinsu game da matakin tayin sulhu da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya yi wa ƙungiyar 'yan tawayen Tubawa ta FPL ta hanyar aikawa da tawagar masu wato wasu hadimansa zuwa ga shugabannin ƙungiyar tawayen. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labarin a cikin rahoton da ya aiko mana.
Ko da shike cewa a hukumance gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani ba ta fitar da wata sanarwa ba kan wannan batu. Amma wasu jihohi na kusa da gwamnati da ma na 'yan tawayen sun tabbatar da cewa shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya aika da tawagar waɗansu hadimansa manyan ƙabilar Tubawa ga shugabannin ƙabilar tawayen ta FPL domin yi musu tayin aje makamai da hawa teburin sulhu da gwamnatin ƙasar domin warware rikicin ta hanyar lumana. Bayanai dai sun nuna da cewa shugaba Tchiani ya ce a shirye yake ya saurare duk bukatun 'yan tawayen, amma banda maganar sakin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da ke tsare da kuma maganar kujerarsa ta mulki. Tuni kuma wasu 'yan Nijar ɗin suka soma bayyana gamsuwarsu da wannan mataki na neman sulhu. Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Nijar na daga cikin masu goyon bayan shirin.
To wannan ya nuna muna lalle shugaban kasa Abdurrahman Tchiani mutum ne mai son zaman lahiya, kuma muna goyon bayan shugaba Tchiani na ba ƙungiyar FPL kawai ba. Duk wasu kungiyoyi waɗanda suka ɗauki makamai kan gwamnatin tamu ta CNSP da ƙasarmu ta Niger, muna fata su ashe makamai, Chinese kuma ya iza a yi magana da su, su dawo gida a taru gaba ɗaya a yi ma Nijar aiki, mu kare ƙasarmu, mu kare iyalanmu, mu kare arzikin ƙasarmu.
To amma wasu daga cikin masu adawa da mulkin sojan Nijar cewa suke tattaunawar da ƙungiyar tawayen FPL kawai na ƙara tabbatar da cewa maganar man fetur ce kawai ke a gaban hukumar mulkin sojan ƙasar. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Sanin Muhammadu da kuma Malam Musa Mumuni.
Ba ai ba su ɗaya ba ne waɗanda suke barazana ga tsaron ƙasa. Akwai ma wanda ke garkuwa ma da sozawan Nijar, kuma wannan 'yan tawayen ba wani abin da suka nema ba, suka ce a saki mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wanda 'yan ƙasa suka zaɓa, kuma a dawo a tafarki na demokradiyya. Menene alaihi a ciki? Kuma mun saurare su da ya dama suna cewa wai 'yan tawayen Bazoum, wannan ƙarya ne. Kowa ya san Mahmud Sala militan kin dabar wani parti ne kahin ma shi ka ɗaukan makamai.
Gwammace su tattauna da ƙungiya ta FPL ba komai ba ne saboda petrol ne, tunda ƙungiya ta FPL ita ta ɗauki alhakin kai hari saman bututun mai. Kenan babu dama mun gaya muku abun da ya kasu bisa iko sai zancen man nan.
To amma kasancewar akwai waɗansu ƙungiyoyin tawaye huɗu da suka ayyana kansu a ƙasar ta Nijar daula da ta FPL, to kowace fassara za a iya yi wa matakin shugaba Tchiani na neman tattaunawa da ƙungiyar ta FPL kaɗai a yanzu? Malam Abdurrahman Alkasum mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar ta Nijar.
Wannan kaga tana barazana ga tattalin arziki tunda ta kai hari ga bututun mai, kuma illashi zai taɓa yanayi, zai taɓa kiwo, zai taɓa noma. Kenan wani abu ne wanda dole a tattauna da wanda yake iya barazana bisa kan wannan abu. Idan tattauna ba ta biya buƙata ba, dole magance su sai da ƙarfin soji.
Bayanai dai sun nuna da cewa ƙungiyar tawayen ta FPL ta ce a shirye take ta hau teburin sulhu da gwamnatin ƙasar ta Nijar, amma a bisa sharaɗin shiga tsakanin wata ƙasa ta daban wacce amma kar ta kasance mamba a ƙungiyar AES, wato Mali ko Burkina Faso.
Shin kuna gani wannan mataki da gwamnatin CNSP ta ɗauka na yin sulhu da ƙungiyoyin 'yan tawaye na cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, hakan zai samar da mafita da kuma salama ga al'ummar ƙasar Nijar, ko kuma amfani da ƙarfin mulki shine abu mafi a'ala wanda ya kamata gwamnatin CNSP ta ɗauki shi a matsayin mafita ga wannan ƙungiyoyin 'yan tawaye? 'Yan Nijar da dama suna gani sulhu da 'yan tawaye wani abu ne wanda baya taɓa samar da nasara ga cikin tafiya ta mulki a kowace ƙasa, sai dai an yi irin hakan da dama kamar irin lokacin mulkin su Bare da kuma wasu daga cikin jigogi na mulki na ƙasar jamhuriyar Nijar wanda suka shuɗe. Haka zalika wasu 'yan ƙasa suna tsoron a samu ƙaruwar ƙungiyoyin na 'yan tawaye domin sun ga yanda wasu 'yan tawaye wanda suka ɗauki makamai sun samu abin da suke so a ɓangaren gwamnati. Hakan ya sanya 'yan ƙasa suka fiye kira akan gwamnatin CNSP kada ta ɗauki sulhu a matsayin hanya wadda za ta samar da mafita ga gwamnatin ta. Kuna da damar da za ku iya bayyana ra'ayoyinku a cikin akwatin sharhi, wato cikin commentaire. Haka zalika muna roƙon mai kallon da sauraron mu da ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu ta kan manhajar YouTube Zandar TV Cat.
Sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyon idan Allah mai kowa mai komai ya sake nufa.